Kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakin ku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Talata. Da fatan an wayi gari lafiya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maimuna Abdullahi, barkanmu da wayewan gari, barkanmu da safiyar yau. Tare da Alhaji Yaya Barista, muna fatan waye gari lafiya. Barkanmu da yau. Masu kallo, muna muku fata alheri. Abin da na tashi da shi, zan yi tsokaci ne musamman a game da rikicin da yake ci gaba da kunno kai a ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda ya ban manta ba watan da ya gabata ne na Yuli, 'yan tawayen M23 suka yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama, akalla 319, musamman arewacin Kivu na wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To gaskiya har ila yau ana zargin ƙasar Rwanda, ko ce rundunar wannan wato ainihin wannan ƙasa, da tallafawa 'yan tawayen M23, wanda a yanzu haka ita wannan ƙasa ta Rwanda ta musanta wannan zargin da ake kanta. In baki manta ba, wannan ba karo na farko bane da gwamnatin shugaba Paul Kagame wato take musanta zargin da ake wato tuhumarta da shi akai-akai na tallafawa 'yan tawayen M23. To gaskiya wannan al'amari ya tada hankulan mutane sosai, domin wannan tuhuma, to wannan zargi zargi ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman shi shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama Volker Turk, wanda shi ya yi wannan kira, ya nuna kuma Allah wadai da wannan kisan da aka yi tun da ya ji labarin cewa dakarun wannan ƙasa ta Rwanda ne suka tallafa wa 'yan tawayen M23. To gaskiya abin na ɗaure hankali sosai, domin babu yadda za a ce an yi yarjejeniya, Maimuna Abdullahi, amma har ila yau ana ci gaba da samun wato rikici tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Idan ka duba mutane waɗanda suka rasa rayukansu a watan da ya gabata, gaskiya sun yawa sosai. Kuma a watan Yuni aka yi yarjejeniya na tsagaita buɗe wuta. Kada mu manta ƙasar wato ainihin wato ƙasar Qatar, musamman a Doha, wanda wannan yarjejeniya har ila yau ba ganin abin da wato yake tabukawa a wannan wato rikicin da yake tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu bayan wannan na ita wato ainihin Amurka. To gaskiya ta wani ɓangaren kuma zan ɗora laifi akan waɗanda suke shiga tsakanin, Maimuna Abdullahi. Idan ka duba, kamata idan aka yarjejeniya akwai wasu sharuɗoɗin da sun fara gindayawa wanda har ila yau ba a mutunta waɗannan sharuɗoɗi ba, wanda shine ajiye makamai na waɗannan 'yan tawayen M23, ba su ajiye wannan makamai ba. Sannan baya ga hakan kuma akwai yarjejeniya ta yadda wato ainihin sharaɗin yadda wasu daga cikin 'yan tawayen M23 ɗin za su balle, za su koma wato sojojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, saboda dama mafi akasarin su 'yan wannan ƙasa ne. To kin ga babu yadda za a ce za a yi yarjejeniya ba tare da an fara jin ɓangarorin guda biyu sun amince da juna cewa waɗannan sharuɗoɗin da aka gindaya, shin za su yi aiki da waɗannan sharuɗoɗin ko ba za su yi aiki da shi ba. Kin ga abin da ya kamata ne a fara yi, a fara tabbatar da cewa sun amince sana rattaba hannu kamar yadda wato ainihin aka yi tun a farko. To kin ga rashin yin hakan ya kai ga har ila yau ana fuskantar wannan ƙalubale, musamman a ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ko a arewacin Kivu. To kin ga abu ne da ya kamata yau a duba, idan ma Qatar ce za ta shiga tsakani, idan ma wasu ƙasashe ne biyo bayan ita ma wannan ƙasa ta Amurka, kamata a fara ji daga bakin su, a fara tabbatar da cewa waɗannan 'yan tawayen M23 sun amince da waɗannan sharuɗoɗi, ko a jawa shi shugaba Paul Kagame kunne, duk da dai zargin da ake mishi a koda yaushe yana musantawa, amma a ja mishi kunne ta yadda zai amince, zai kira ga waɗannan 'yan tawayen M23 domin ganin cewa sun ajiye makamai, ta yadda wato ainihin zai wanke kanshi daga zargin da ake yi a kansa a koda yaushe. Wannan kin ga abin da na tashi da shi ne wanda gaskiya yana tada hankulan mutane sosai, kuma muna fata wasu ƙasashe su ma za su bi diddigi, za su san yadda za su shiga tsakani na ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan wato rikicin da yake ci gaba da kunno kai tsakanin 'yan tawayen M23 da sojojin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ake kashe wato fararen hula da dama a wannan ƙasa. Wannan da shi na waye gari, muna jira mu ga yadda sakamakon zai kasance, ko shugaba Paul Kagame zai amsa laifinsa, ko wala Allah zai ci gaba da tsayawa kan bakansa na musanta zargin da ake kansa.
To, madalla Abdulaziz Garba, abu mai kamar wuya da zai amsa cewa zai amsa laifi, domin a gaskiya mun ga yadda aka kulla cewa yarjejeniyar wato tsagaita wato buɗe wuta ko kuma na ce na zaman lafiya a wannan ƙasar wato na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, sai dai abin ya ci tura, wanda har yanzu ƙungiyar 'yan tawayen M23 suke ci gaba da kai wato hare-hare da kuma kashe-kashen al'umma wanda ba su ji ba ba su gani ba a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Muna da yin fatan alkhairi da kuma Allah ya kawo sauƙi a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro na wanda suke kasancewa tare da mu. Abun nan ta da shi hukumar EFCC shekaran jiya ranar Lahadi ta dira a birnin Abeokuta da ke jihar Ogun. Ta dira a hotel ɗin Obasanjo, shi Olusegun Obasanjo, hotel ɗin da yake a kusa da ɗakin karatunsa, wanda yake hukumar EFCC nan jami'an tsaro sun kama 'yan damfara ta yanar gizo ko ta intanet, wato mutum fiye da 80 kenan. Matasan da suke harkar damfara a yanar gizo. Wannan matasa an samu bayanan sirri sun tattaru a wannan hotel ɗin ne wanda ainihin wato a Abeokuta domin su ci gaba da harkokinsu na damfara. An kama su fiye da 80, kuma an kama motoci, manyan motocin alfarma, mota kusan 20 da wani abu na alfarma. To a halin yanzu haka dai hukumar EFCC ta ce za ta gurfanar da su a gaban kotu, wanda kowa ya riga ya san cewar irin yadda ainihin wato 'yan damfara suke damfara ta yanar gizo kamar a yawanci a Najeriya da kuma ƙasan Amurka, wanda yake abu ne ya zama ruwan dare, suna nan suna ta harkar damfarar mutane, wanda yake kwanakin baya an yanke ma wani ɗan Najeriya hukunci kusan shekara 53 da watanni, na manta watanni, ɗoriyan watanni a sama, a ƙasan Amerika, wanda yake ya damfari daloli masu yawa, kuma sama da shekara kusan 10 dama ana neman sa, kuma ana ƙoƙarin kama shi. Bayan an kama shi kuma ainihin wato aka daɗe ana mai shari'a, daga baya aka yi mai wannan hukunci. To wannan 'yan ta'addan ainihin wato irin wannan matasan suna nan da yawa waɗanda ainihin wato suke harkan damfara ta intanet da kuma yanar gizo da kuma wasu abubuwa wanda suke ci gaba da damfarar mutane da cin zalin mutane. Haka zalika wasu ana kama su da ainihin wato hodar iblis ko kuma a ce wato cocaine, wanda abubuwa ne, kayan maye ne. To amma yanzu kusan harkan kayan maye ya zama wani sabon abu, wani tsohon yayi.
Sosai.
Fiye da yanzu harkan damfara, yanzu suna neman kuɗi ta ainihin wato na zamani ta harkar damfara ta intanet. Wannan hotel ɗin Obasanjo a Abeokuta, wanda yake mutum 80 nan matasa, kuma an ce za a gurfanar da su a gaban kotu, kuma EFCC ta ɗauki motocin da ainihin wato suke amfani da su. To za mu jira mu ga ainihin wato irin shari'an da za a yi masu. To a halin yanzu haka kuma an kawo su Abuja, yanzu haka na ana tuhuman su.
To, madalla, ba dai karon farko ba ne muke samun irin waɗannan wato labaran da suke zuwa mana, wanda an kama ko kuma 'yan daba ko 'yan damfara da sauransu, amma daga bisani za ka ji shiru, wannan maganan ya kwanta lif. Kuma za ka ga cewa waɗannan hukumomin su ne suke ɗaukan wato waɗannan kayan duniyan da suke da shi, musamman kamar motoci da kuɗaɗe, suke sayan bakin su ko na ce ake ba su cin hanci su karɓi rashawa domin ganin cewa sun sake waɗannan kuma mutanen su ci gaba da wato aikata abin da suke yi a can baya. To kun ga shi yasa babu yadda za a yi a ce an daƙile irin waɗannan ababen ko kuma ɓarayi 'yan damfara dai da sauransu. Domin me yasa ko da an kama su an yanke musu hukuncin ko da gidan yari ne, a idon jama'a za a yanke wannan hukuncin. Daga bisani za ka ji cewa ya kwashe shekaru 2 kacal a gidan yari, an sake shi ya koma kuma gidan jiya. Mu dai Allah dai ya kare mu da kuma waɗannan irin mutanen ɗin.
Da wannan za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato ƙasar Ivory Coast. Sanin kowa ne yadda al'umman ƙasar ɗin suka wato gudanar da zanga-zangar adawa na nuna wa shugaban ƙasar, biyo bayan wato sanarwar da shi shugaban ƙasa Alassane Ouattara ya fito ya yi na cewa wato zai sake tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasa na wa'adi huɗu kenan a wannan ƙasar na wato Cote d'Ivoire, inda dubban 'yan ƙasar suka fito kan titunan birnin Abidjan, babban birnin ƙasar, domin yin tir da yunƙurin shugaba Alassane Ouattara na neman tazarce a wa'adi na huɗu da kuma cire 'yan adawa daga zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Masu zanga-zangar sun amsa wato kiran da jam'iyyun tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da hamshaƙin ɗan wato kasuwa Tidjane Thiam suka yi na nuna rashin amincewarsu da hana su wato takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Oktoba. Ivory Coast ƙasa ce mai mutane miliyan 32 da ke da ƙarfin tattalin arziki a yammacin Afirka. Za ta kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a watan Oktoba. A farkon wannan shekara dai hukumar zaɓe ta hana wasu manyan 'yan adawa huɗu, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da tsohon shugaban wato kamfanin Credit Suisse Tidjane Thiam, tsayawa a takarar zaɓe. Masu zanga-zangar sun taru a safiyar wato ranar Asabar kenan a Yopougon, wani yanki mai cunkoson jama'a a Abidjan, babban birnin ƙasar, suna riƙe da tutoci masu ɗauke da saƙonni kamar "Ya isa hakan" da kuma "Babu dimokuraɗiyya ta gaskiya ba tare da adalci da kuma gaskiya." A farkon dai wannan shekarar ne dai Gbagbo da Thiam suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin wato ƙalubalantar shugaba mai ci Alassane Ouattara. A ƙarshen watan jiya ne kuma shugaban mai shekaru 83 a duniya ya sanar da cewa zai nemi wa'adi na huɗu na shugabancin ƙasar, bayan ya sauya kundin tsarin mulkin ƙasar a shekara ta 2016 domin cire wato ƙayyadaddun wato wa'adin shugaban ƙasa, inda a baya kuma ya fito ya sake bayanin cewa zai yi wa mutane 8,533 da ake garƙame da su a gidan yarin ƙasar afuwa. Daga ciki nan take dai aka sako mutane biyu, mutane wato 2,082, sauran dai 6,446 da za a rage musu wa'adin zaman gidan yari. To dai kun ji wannan batun, ko da yake dai duk dai bayanin da ya yi, al'umma ko kuma na ce 'yan adawa sun nuna cewa hakan bai dace ba, ya kamata ya yi ya wato shi ma ya san abin da yake yi, ko kuma da yake al'umma ko kuma da ya cire 'yan takara waɗanda ake ganin cewa su ne za su iya su kawo ƙarshen shi wa'adin ko kuma na ce mulkinsa a wannan ƙasar, ya ajiye wato sunayensu. Akan dai wannan batun za mu tattaura tare da abokan aiki na. Abdulaziz Garba, me za ka yi cewa game da wannan batu na ƙasar Ivory Coast? Mun san cewa dai Alassane Ouattara, shugaban ƙasar a yanzu, ya yi iya ƙoƙari yadda dai mun san yadda ƙasar Cote d'Ivoire ta kasance a baya, yadda al'umma suka ga a kodayaushe ake tashe-tashen hankula, amma tun da dai ya ɗauki wannan mulki mun ga cewa kusan wato shekaru 15 kenan da yake kan karagar mulki, mun ga yadda ya yi wato iya ƙoƙarinsa na kawo ƙarshen wasu ababe da dama wanda aka rage a ƙasar. Sai dai kuma yanzu al'umman sun nuna ƙin jini ko kuma na cewa da tsayawa a takararsa zaɓen da za a yi a watan Oktoba, wato 25 ga watan Oktoba 2025. Me za ka yi cewa?
Wato Maimuna Abdullahi, idan ka kasance shugaban ƙasa kuma ka riga da ka yi imanin cewa ko ka san cewa an shaida kana aiki a ƙasa, kamata ya yi ka sauka tun kafin dare ya yi maka. Kamata ka yi wa kanka karatun ta nutsu, kuma kamar yadda Hausawa suke faɗi, wani lokacin mutum yakan ɓata rawarsa da tsalle. Wanda Kuma idan ba a yi hankali ba, ba a yi taka tsantsan ba, shugaba Alassane Ouattara in bai nemi wato yadda zai yi ya gani cewa wato ya sasanta da jam'iyyun adawa ba, koko da waɗanda suka fito fararen hula suka gudanar da zanga-zanga a ranar Asabar da ta gabata, to gaskiya komai ka iya faruwa.
Sosai.
Ƙasar jamhuriyar ƙasar wato Ivory Coast ka iya rincaɓewa nan zuwa gaba idan ba yi taka tsantsan ba, idan ba kula ba. Domin gaskiya ana ganin take-take tun yanzu abubuwa za su zo za su kunno kai. To kin ga wannan shi Wa'adi ne na huɗu zai sanya, wanda ya sa ya fusata al'ummar ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Ivory Coast sun fito kwai da kwarkwata, musamman babban birnin Abidjan, wanda ya kai mutane sun kai 150,000 kamar yadda labaru suke bayyana ko ina. Amma kuma in kika duba labaru na cikin gidan wannan wato ainihin ƙasa ta Ivory Coast, musamman 'yan sanda sun bayyana cewa dududun mutane ne 6,000. Amma idan kika duba wannan bidiyon, kika duba waɗannan ainihin faifan bidiyon da aka yi yaɗa musamman a shafukan sada zumunta ko a su talabijin da sauransu, ai waɗannan mutane sun zarce 6,000 kamar yadda 'yan sandan suka bayyana. To kin ga duk abubuwan da ya kamata yau a zauna a yi la'akari, a duba, a ga wato abin da ya fi cancanta a yi na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abin da yake ƙoƙarin kunno kai a ƙasar Cote d'Ivoire. Wa'adi ne na huɗu shugaba Alassane Ouattara, sannan kuma yana da shekaru wanda sun zarce, duk da dai a cikin 83, waɗanda shekaru da dama, wanda ko da yake a cikin faifan bidiyonsa ya bayyana cewa lafiyarsa ta bashi dama, ashe kenan yana nuna wa duniya cewa lallai yana da lafiya, kuma kundin tsarin mulki ya bashi dama akan da ya sanya takara ko ma wa'adi ne na huɗu.
83.
To kin ga idan kika duba za ki ga cewa gaskiya ta wani ɓangare kamata yayi ya zamana cewa idan ka san kana yi kuma ka tabbata cewa an san kana yi, ka zauna ka yi tunani ka ga ya kamata ka ba wa waɗanda ya fi cancanta. Alkawari Alassane Ouattara babu wanda bai sani ba, duk duniya sun shaida, domin abu ne da ya yi a hukumance. Ya bayyana wa duniya cewa zai ba wa ainihin masu tasowa, musamman matasa, ainihin wannan ragaman mulki idan ya zama na cewa lokaci ya yi. Amma kuma sai aka zo aka tarar da sabanin haka. To kin ga abu ne da wato yana kulle hankali sosai, wanda bai kamata a ce kai a matsayinka na shugaba ka yi wannan alkawari kuma ka zo ka saba ba. Shi wannan wa'adi ne na huɗu. Akwai ƙasashen da wa'adi ne na takwas, kada mu manta. Nan cikin gida wa'adi na nawa ne?
Takwas.
Su waye suka fito suke zanga-zanga? To kin ga mu da yake wato babu waɗanda su suna da ƙashin wato ainihin suna da jijiyar wuya waɗanda za su fito su yi zanga-zanga, ko babu wasu jam'iyyun adawa waɗanda za su zo su mara baya a yi zanga-zanga a cikin wannan ƙasa, domin an san abin da zai iya ya kunno kai. Amma da yake waɗannan ƙasashe ne da suka san ciwon kansu, da suka san 'yancin kansu, kin ga sun fito sun tada zanga-zanga kuma sun nuna ɓacin ransu akan wa'adi na huɗu, domin sun san abin da zai iya faruwa, kuma ba sa wai wato adawa ne akan aikin da shugaba wato Alassane Ouattara yake a wannan ƙasa. Ba wai adawa suke da wannan ba, suna adawa ne akan wato ainihin sanya takara, kuma wato duba ga kuma shekarunsa, ana so ya wannan matasa. Yanzu idan ka duba waɗanda suka fifito nan, magoya bayan jam'iyyun ai Laurent Gbagbo ne, kada mu manta, da kuma jam'iyyar Tidjane Thiam, Sheikh Tidjane Thiam. To idan ka duba waɗannan jam'iyyu, ai tun dama a farko sun yi alkawarin za su haɗa kawunan su, za su haɗa hadaka ɗaya ta yadda za su yi su tinkari shi, ko in ce su kalubalanci Alassane Ouattara a yayin da idan wato ya sanya takara a zaɓen da za a yi a watan Oktoba mai zuwa. To kin ga abu ne da ya zo kuma ya kawo musu wato tangarɗa, ko in ce ya kawo musu wato rashin tunani, ko ya ɓata musu tafiyar su kamar yadda suka yi wato ainihin tsarin su tun a farko. Domin zanga-zangar ba sa cikin waɗannan 'yan zanga-zangar, domin na tabbata da suna cikin zanga-zangar ma abin zai fi haka. Kuma alhamdulillah, tun da dai alkawarin da suka yi akan wannan zanga-zangar, za a yi zanga-zangar ne ba tare da wato ainihin a cikin kwanciyar hankali da lumana aka yi wannan zanga-zangar, ba a ji wani wato ya rasa ransa ba, ko wasu mutane sun rasa rayukansu, ko wato wasu sun jikkata da sauransu. To yanzu abin da ya kamata a yi menene? Shugaba Alassane Ouattara, Maimuna Abdullahi, ba za mu ce bai yi aiki a ƙasarsa ba. Shugaba Alassane Ouattara, tsawon shekarun da ya kwashe akan ragaman mulki, tsawon wa'adi uku, alhamdulillah mun ga ci gaban da ya kawo, musamman ta ɓangarori na ababen more rayuwa, musamman tituna da sauransu, abubuwa da dama an gani wato ainihin yadda ya kawo ci gaba ta waɗannan ɓangarorin. Amma shi a cikin bayanansa ya ce har ila yau akwai ɓangare da ya fi kamata ya mai da hankali na haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa da kuma ɓangaren tsaro, wanda ya faɗa a cikin faifan bidiyon da ya wallafa na cewa zai sanya takara. To kin ga abu ne da ko da shi baya kan ragaman mulki, Maimuna Abdullahi, akwai waɗanda za su zo su riƙe ragaman mulki kuma za su iya mayar da hankali a kai na ganin cewa an kawo ci gaba. Abin da ya fi cancanta a yi idan yau ya zama na cewa shugaba, kai a matsayinka na shugaba, ka ga cewa jagorori, ka ga cewa fararen hula, ko ce ƙasashe, ko ce waɗanda kake jagoranta a ƙasa sun fito suna zanga-zanga, Maimuna, a matsayinka na shugaba dole ne zaka fito ka nuna ɓacin ranka ko ka nuna wato Allah wadai, domin har ila yau ba ji fa wani sako a hukumance ba game da wannan zanga-zanga. Wani sako ko in ce wata wasiƙa da ita wannan gwamnati ta ƙasar Ivory Coast ta fitar a hukumance da take nuna ko Allah wadai ko a'a za ta zanta da waɗanda suka yi zanga-zanga, ko a'a za ta san da za ta yi ta sasanta da jam'iyyun adawa waɗanda an daɗe da ɓalle su daga cikin 'yan Takarkari wannan ƙasa ta Ivory Coast. To kin ga wannan ba daidai ba ne, ba a bayyana wa mutane ainihin takamamme abin da ya sa makamancin shi muke fuskanta a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Akwai babbar jam'iyyar adawa, kada mu manta, ta Maurice Kamto, ya balle ya bar jam'iyyarsa ya kama wata jam'iyya. Wannan jam'iyyar da ya kama ma gashi har ila yau ana ta fuskanta, an fuskanci ƙalubale na yau daban na gobe daban, wanda ya kai ga har an bayyana wa duniya cewa bai zai sanya takara ba a matsayin shi na babbar jam'iyyar adawa. To kowa ya riga da ya san cewa magudi ne kuru-kuru ake bayyana wa duniya na yadda babu yadda za a ce jam'iyyar adawa babbar wacce ake ji da ita a nan ƙasar wai ba ta wato ainihin ba amince da ita, wato wai a sanya takara na yadda za a yi zaɓe ko za ta kalubalanci jam'iyya mai ci ba. Abu ne da ya kamata yau na ya zama na cewa idan lokaci ya yi da ana buƙatar canji, a mayar da hankali na ganin cewa za a samu canji a cikin waɗannan wato ƙasashen da suke fuskantar ƙalubale. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasar Cote d'Ivoire, Maimuna Abdullahi, yanzu 'yan jam'iyyun adawa, jam'iyyun adawan da suke nan a yanzu ba su da ƙarfi.
Babu.
Na gaya miki kwanakin baya akwai tsohuwar matar Laurent Gbagbo, ita ma tana daga cikin 'yan takarkari. To da yake ita mace ce kuma jam'iyyar ta ba jam'iyya bace mai ƙarfin da za a ce a'a akwai magoya baya masu tarin yawa. Sannan kuma ga jam'iyyar wanda shi ma ina ga haɗa kawunan su ma za su yi, tsohon abokin tafiya ne na shi wato shugaba Laurent Gbagbo, tsohon shugaba Laurent Gbagbo, waɗanda tare ake gani da ita wannan tsohuwar matarsa za su haɗa kai na yadda za a yi, Charles Blé Goudé, na yadda za a yi wato ainihin su haɗa kai domin su kalubalanci Alassane Ouattara a lokacin zaɓe. To kin ga Tidjane Thiam baya ciki, sannan kuma Laurent Gbagbo baya ciki, waɗanda su ma sun ƙoƙari ne na haɗa kai na kalubalantar wato ainihin takararsa a yayin da idan zaɓen ya kusanto. To kin ga abu ne da wallahi Maimuna Abdullahi ana gani kuma ana ƙara kuma nuna wa duniya cewa shugaba Alassane Ouattara a haura gangara tun da ya sanya takara zai yi tazarce, zai kai wannan wa'adi na huɗu wanda wato ransa yake so, zai ci gaba da jagoranta wannan ƙasa ta Ivory Coast. To amma idan ya zama na cewa lokacin yayi kuma an aminta ga hakan, kamata yayi wato a mayar da hankali kuma akan jam'iyyun adawa, kamata kuma a mayar da hankali akan al'ummar ƙasa, domin su ba za su bari ba. Yau nan sun fara zaɓe kuma ba daƙile zaɓen ba. Yau idan ya zama cewa an bayyana sakamakon zaɓe, an ƙara kuma nuna wa duniya cewa Alassane Ouattara zai ci gaba da riƙe ragaman mulki a ƙasar jamhuriyar, a ƙasar wato Ivory Coast, to zanga-zanga za su ta ci gaba da maimaituwa ne. Idan shi mai hankali ne, Maimuna Abdullahi, idan bai zai zauna da masu zanga-zanga ba, ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya zanta da 'yan jam'iyyu ko da ita hukumar, domin hukumar zaɓe ce ta daƙile, hukumar zaɓe ce ta sanar da cewa waɗannan 'yan takarkari Tidjane Thiam jam'iyyunsu da kuma Laurent Gbagbo ba sa daga cikin 'yan takarkari, saboda kuma hujjojin da suka bayar ba hujjoji ba ne ma masu kama hankali da sauransu. To kin ga duk magudi ne wanda bai kamata a ce ana fuskanta a nan wato ainihin nahiyar Afirka da sauransu ba. Abin da ya kamata yi yanzu, Maimuna Abdullahi, kwanaki na faɗa cewa ba don komai shugaba Alassane Ouattara ya sanya takarar nan ba, ba don komai ba ne yake so ya yi tazarce, saboda akwai wasu ƙudurorin da suke so su cimma a cikin ƙungiyarsu ta raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS. Na faɗa kuma wasu labaru kuma sun tabbatar ga hakan akan cewa akwai wasu tsare-tsaren da za su yi nan zuwa gaba a cikin wannan ƙungiya da kuma wato ainihin haɓaka tattalin arziki ta yadda za su wato ainihin samu ci gaba a cikin wannan ƙungiya kamar yadda ya fi kamata. Amma kuma ya yi tunanin shi Alassane Ouattara ya yi hasashen cewa idan yau nan wani ne zai jagoranci wannan ƙasa, domin yana daga cikin manyan mambobi na ƙungiyar, kada mu manta, yana daga cikin manyan wato jijiyoyi ko ce kashin baya na ƙungiyar ECOWAS. Yau idan ya zama na cewa baya daga cikin wato waɗanda suke jagoranta wannan ƙasa, to komai ka iya faruwa. Ba abin wato ba lallai ba ne wanda zai zo ya maye gurbinsa ko wanda zai zo ya gaje shi a matsayin shugaban Ivory Coast ya zama na cewa wato ya aminta ko ya goyi bayan wasu ƙudurori na wannan ƙungiya ta wato ainihin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO ko ECOWAS. Kin ga ba lallai ba ne hakan ya tabbata. Dalilin da yasa yake iya ƙoƙarin na ganin cewa ya ci gaba da riƙe mulki. Kuma bayan wannan akwai wasu shugabanni na wannan mambobi na wannan ƙungiya ta ECOWAS waɗanda suke kira da ya sanya takara da ya yi tazarce. Domin a cikin ajiya ai akwai ziyarar da aka yi, akwai ziyarar da shugaban wannan ƙungiya ya kai masa, ya yake da suna, shugaban Saliyon nan, wanda ya gana da shi wato shugaban wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara. Idan ka duba a cikin ganawar tasu sun tattauna kan manyan batutuwa. Shi a matsayin shi na shugaba mai ci a yanzu na wannan ƙungiya ta ECOWAS ya bayyana wato a cikin, domin ziyara ce ta 'yan sa'o'i, me ya kai shi can? Ya tafi ne domin su tattauna akan batutuwan da za su kawo ma wannan ƙungiya ci gaba, domin sun fi ta'allaka ne akan bayanai waɗanda za su kawo wa ƙungiyar ECOWAS ci gaba, domin sun tattauna akan wato musamman ƙarfin tattalin arziki wanda zai iya kawo ma Waɗannan mambobi na ƙungiyar ECOWAS da kuma wato matsaloli na wato tsaro da ake ci gaba da fuskanta a cikin mambobi ko a cikin wannan yanki na yammacin Afirka. To kin ga yau nan mun riga mun san cewa ita wannan ƙasa tana da kuma wato tashi tashin hankula, tana fuskantar tsamin dangantaka da wasu ƙasashe guda uku a wannan wato yanki na yammacin Afirka. Amma kuma shi wato shugaban Ivory Coast, bayan ya gana da shugaba Alassane Ouattara, sun tattauna akan batutuwa. To kin ga hakan na ƙara kuma nuni, na ƙara tabbatar da cewa wallahi a haura gangara, idan har ya zama na cewa ba a san yadda za a yi an daƙile wannan takara na shugaba Alassane Ouattara ba, to yau nan zai tazarce. Kuma ya yi tazarce, wataƙila ba zai ba mamaki ba, domin dama an san cewa za a samu ci gaba a wannan ta wato ECOWAS.
ƙungiya Domin idan ba mu manta ba, shekara ta 2020 hakan ma ya faru, sanda aka yi zanga-zanga a yayin da ya sanar da tsayawa takararsa, al'umma suka fito suka nuna ɓacin ransu gami da hakan. To ai kaga bai hana ba, kuma ya tsaya takara, kuma aka zaɓe shi a zaɓen ɗin wanda ya kasance a halin yanzu yake kan karagar mulki. Kaga abu ne mai kamar wuya.
Kafin ya bayyana cewa zai sanya takara, suka yi dama alkawarin fitowa za su yi zanga-zanga. Kafin ya fito ya bayyana, domin faifan bidiyo ne, ba wai wasiƙa ba ce a hukumance da gwamnatinsa ta bayyana. Faifan bidiyo ne ya fito ya wato yi kamar yadda wasu ma shugabannin suke yi, kuma alkawari ne su suka ɗauka waɗannan 'yan zanga-zanga. Kuma sun bayyana cewa idan ya zamana ya fito ya bayyana hukumance cewa zai sanya takara, to komai ka iya faruwa. To alkawari ne yanzu ya cika, alkawarin da shi kuma ya ɗauka ya saba wannan alkawari na cewa zai bari. To kinga abin yana cin wato tuwo a ƙwarya, yana damun su, wanda koma a wace ƙasa ce, dole ne matasa za su fito da kwai da kwarkwata, za su hau kan tituna, za su nuna Allah wadai. A koda yaushe mu muna alfahari da ƙasar Benin, abin da ƙasar Benin, a koda yaushe muna alfahari da shugaban ƙasar Patrice Talon. Yau wato me yasa shi shugaban da yake wato shi mulki akwai daɗi, bari ya nuna wa mutane cewa zai ci gaba da yin tazarci? Mu dai muna fata cewa ba girin girin ba Maimuna Abdullahi ta yi mai, ya zamana cewa mutane waɗanda suka fito suka yi wato ainihin zanga-zanga, musamman babban birnin N'Djamena, ya zamana cewa an saurari kukansu, ya zamana cewa an san yadda za a yi na ganin cewa an share musu hawaye. Domin idan yana mulki ne tsakani da Allah, kuma yana mulki ne da niyya ko da manufar samun ci gaba a ƙasar wato Ivory Coast, kamar yadda wato yake ikirari a koda yaushe, dole ne zai san yadda zai yi idan zai zanta da ita hukumar da take wato ainihin hukumar zaɓe ta wannan ƙasa, ta yadda za ta yi ta amince da a mayar da waɗannan 'yan takarkari. To na tabbata cewa za a samu kwanciyar hankali a ƙasar Ivory Coast. Kai ko da ba shi ba ne zai tazarce, ko da shi ne zai tazarce misali, amma ya zama cewa an aminta, domin abin da al'umma suke buƙata ne, abin da 'yan ƙasar Ivory Coast suke buƙata ne a yanzu haka nan, musamman waɗanda suka fito suke zanga-zanga. Ya za a yi a ce zai yi tazarce? Domin abu biyu suke buƙata. Na farko tukunna shekarunsa, kuma ya zo ya sanya wa'adi, ya sanya takara na neman wa'adi na huɗu. Na biyu kuma suna neman yadda za a yi a ce, suna neman yadda za a mayar da waɗannan waɗanda magoya, waɗanda wato shugabanninsu ne na wato wannan zaɓe, ko in ce 'yan jam'iyyu, a mayar da su cikin kundin, ko in ce jerin waɗanda za su sanya takara a ciki. To kin ga abu ne da su suna kira ne a koda yaushe. To idan ya zama cewa ya magance wannan, ko da ya yi tazarce, Maimuna Abdullahi, za su gane, za su san cewa tazarcen shi ya yi ne a cikin sayyanci da kuma kwanciyar hankali. Ba za a fuskanci zanga-zanga kamar yadda ake fuskanta akai-akai ba, yadda muke gani a wasu ƙasashe. Wannan shine kawai abin yi wanda ya fi cancanta, wato ainihin a mayar da hankali a ƙasar ainihin Ivory Coast. Idan ba haka aka yi ba, to yau nan zai tazarce, Maimuna Abdullahi, komai ka iya faruwa. Ƙasa ce da take ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka mai da kuma ƙarfin tattalin arziki. Akwai ƙarfi tattalin arziki ta fannoni daban-daban. Yau nan idan ya zama na cewa a ƙasar ta rincaɓe, to gaskiya ina ga koma baya za a samu daga cikin dukkanin ƙasashen nahiyar Afirka. Kawai abin da ya kamata Alassane Ouattara ya yi ne kawai a daidai wannan halin da ƙasar ke ciki.
Madalla, Barista Yaya, kai kana ganin cewa halin da ake ciki yanzu, shi wato shugaban ƙasar Ivory Coast, Alassane Ouattara, zai iya yin wato jan biriki gami da wato furucin da ya yi na cewa zai sake tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa, kasancewa al'umma sun fito suna yin wato zanga-zanga, ko kuma na ce sun yi cir da yunƙurin tsayawa takarar da ya yi? Ya kake ganin wannan al'amari? Zai iya ja birikin cewa ba zai sanya takararsa a zaɓen watan Oktoba 2025 ba?
Jan burki sai ya ga uwar bari. Shugabanninmu a Afirka ba sa jin bari sai sun gani a fili tukunna, sai sun gani a fadansu, sai sun gani a ƙwaryan cin abincinsu tukunna. Ibrahim Boubacar Keïta, ƙasar, ba Keïta ba, Macky Sall, ƙasar Senegal, sai da ya ga uwar bari tukunna Ya lashe aman da ya yi. Ya kasance cewar da ya ga matasa sun kunna mashi wuta, kuma ya ga wannan wutar za ta ci shi, to sai ya cika ma rigarsa iska. To yanzu abun da yake so ya faru a ƙasar Cote d'Ivoire kenan. To matsalar ɗin Cote d'Ivoire, babu 'yan adawa masu ƙarfin da kamar yadda 'yan adawa suke a Senegal suka yi, yadda su Bashir suka yi har suka karɓi mulki, yadda suka haɗa kai kuma gungun matasa. To matsalar ɗin a ƙasar Cote d'Ivoire, wato 'yan adawan ɗin ko matasan ɗin gaba ɗaya murƙushe su, ba su da tasirin da wa'ancan suke da shi. To amma su wane ne 'yan adawa ko su wane ne ƙasa? Shugaban ƙasa ba shi ne ƙasa ba. Al'umma, society, al'umman ƙasa su ne ƙasa, su ne ƙasan Cote d'Ivoire. Duk yanda shi ɗin yake so wai ya ci gaba da yi masu mulki, ya kyautata masu, to sun fi shi son kansu, shi ya fi su son kanshi. To duk abin da yake yi kuma wai maganan wai don ƙasar Cote d'Ivoire, wannan ba gaskiya ba ne. Don kansa, saboda mulki yana da daɗi, ya ci gaba da jan zarensa, ya ci gaba da jan mulkinsa. Mutumin da ya haura shekara 70, ya kai 80, mutumin da shi ma ya tsufa. To ni ina ganin da ya kamata a ce a yanda yake ga tsufa, mafi akasari su wa'annan mutanen ɗin nan, dattawan nan ko kuma shugabannin nan, mafi akasarinsu za ku samu cewar ba su da wani, ya yake da su da wata cikakkar lafiya. Yawancinsu ba su da wata cikakkar lafiya. Lafiyan da suke da ita mecece? Lafiyan da suke da ita mecece? Na allurai ne. A maganan yana nan lafiya, ai dama shi, ai ba mu taɓa ganin wanda ya sallah tsine ma kansa ba. Ba zai taɓa fitowa ya ce shi ba shi da lafiya ba, ba zai taɓa fitowa ya ce shi kaza ko ya gaza ba. Ki bar ma magana rashin lafiya, wai ya ma gaza, ba zai iya, ba zai taɓa yiwa ba. A duniyan da aka ci gaba, a ƙasashen Turai, mafi akasari za ku samu idan an samu wata matsala a ministry ko a ɓangaren ministoci ko a ɓangaren shugaban ƙasa, wani abu, za ku ga mutum da kansa zai wayi gari ya ce ya yi murabus, ya ce ya yi murabus, ya sauka daga mulki. Amma ba Afirkanmu ba. A ƙasashenmu na Afirka ne mafi akasari idan suka ɗauki mulki sai mahadika ture. Shin me yasa mafi akasari yawanci ƙasashen Faransa ne ainihin wato suke irin wannan mulkin kama karya, mulkin zalunci da mulkin kuma sai mahadika ture? Shin me yasa sai ƙasashe renon Faransa? Mafi akasari ƙasashen renon Ingilishi mu a Afirka, mafi akasari ba su da wannan ainihin wato mahadika turen ɗin. Idan aka ce ɗaɓɓaga demokuraɗiyya shekara 5 5, 2 10, hurhuɗu, 2 8, mafi akasari ƙasashen Ingilishi ne, renon Ingilishi ne suke yin wannan. Kuma idan kuka duba kuka ga a duk ƙasashen ɗin, idan kuka duba kuka ga yani ci gaban ƙasashen, yanayin yanda society su ko kuma ci gaban wato ayyuka ko kuma ci gaban ƙasashen ɗin, idan kuka duba kuka ga, za ku ga wato ƙasashen renon Ingilishi nan da suke ɗaɓɓaga wannan demokuraɗiyyan ɗin, za ku ga tattalin arzikinsu da ci gabansu ya fi wa'annan ƙasashen ɗin renon Faransa nan da suke shugabanci sai mahadika ture, sun fi su ci gaba nesa ba kusa ba. Wannan abin da muka sani ne muke faɗa, domin wala Allah wa'ansu za su fito su ƙalubalanci maganar da zan faɗa. To abin da na sani ne na faɗa, saboda na yawo a wannan ƙasashen, na san su, kuma na san yadda ainihin wato ƙasashen Ingilishin ɗin, na je su, yadda suka ci gaba da tattalin arzikinsu da ci gabansu, kuma na san ƙasashen Faransa ɗin da yadda suka ci gaba da tattalin arzikinsu. Mafi akasari 'yan mahadika ture waɗanda suka mai da mulkin su mulkin gargajiya, babu ci gaba a wannan ƙasashen ɗin. Ci gaban da ake magana, ci gaban duniya, ci gaban da ƙasashen duniya suke takama da shi, ci gaban da ainihin wato Ake maganansa na wanda society, al'umman ƙasa suke cin moriya kuma suke jin daɗi, suke moriyan wannan demokradiyyar ɗin, babu shi a wannan ƙasashen ɗin. Idan ana samun canjin shugabanci, misali mu ɗauki misali shugabancin ƙasar Ghana. Abdulaziz ya yi maganan, ko da yake ga ita kuma saboda gewayen Ingilishi take, kamar ƙasar Benin. Kun gani ba? Kun ga ƙasar Benin, duk da na yi maganan ƙasashen Faransa, ai ba duka ba. Ƙasar Benin tana ɗaya daga cikin ƙasa da za a ce mai wanda za a ce zakaran gwajin dafi a ƙasashen Faransa, renon Faransa, wanda suke ɗabbaga mulkin demokuraɗiyya. Ku je ku ga yadda kuka ga ƙasar Benin, yadda ita kanta ta ci gaba. Saboda menene? Saboda samun canjin shugabanci akai-akai yau da gobe. Ku je ku ga ƙasashen misali irin su ƙasar Gambia, irin su ƙasar Ghana, irin su Liberia, irin su Sierra Leone, irin su nan ƙasar Najeriya, yadda duk shugaban da ya zo, misali shugaban ƙasar Ghana da ya tafi, ya zo da ministrinsa da gouvernement ɗinsa gaba ɗaya. Bayan ya gama mulkinsa tun daga sama har ƙasa, da ya tafi gaba ɗaya ya tafi da kayansa. Shi wannan John Dramani Mahama da ya zo, ya zo shi ma kuma da wani experience ɗinsa da wani sabon gouvernement ɗinsa. Za ga wa'anda suka yi aiki, minista ɗaya za a samu mutum sama da 20, 30 wanda suke aiki tare da wannan ministan ɗin. Za ga family ne daban-daban, ɓangarori ne daban-daban. Kai in kana aiki da minista, in kana aiki da minista, kai ma ɓangaren familin ka za ka taimaka musu, yara biyu ko uku za ka samu ka sa su aikin gwamnati. Kai in kana da hanya kana aiki a gwamnati, za ka samu wa'anda suke samun ayyukan yi suna ƙara samun ci gaba. Saboda menene? Saboda canjin gwamnatin da ake, sabon zubi ake, duk zubin da ake yi kuma ana samun sabbin ido, sabbin gani, sabbin matasa. To duk ƙasan da kuma ake sai Mahadi Touré shekara 43, akwai matasan da suke da gama digiri shekara 33, shekara 40, shekara 10, shekara 20, suna nan wasu gara ta gama cinye takardunsu, ba su da aikin yi.
Wallahi.
Saboda menene? Tsawon wa'annan shekarun wa'anda suke riƙe da wannan gouvernement din, wannan mukaman din, ainihin wato wa'anda suke tafiya da su tun tale-tale da su suke tafiya da su, babu canji, ba zubin sabon jini, babu canjin ministoci, babu canjin manyan jami'an tsaro. In ba ƙasashen Faransa ba, ina ne wai janarori wai ba sa yin ritaya, jami'an tsaro ba sa yin ritaya? A Najeriya shekara 35 ne, in ka kai shekara 35 ko kai dan shekara 17 ne, za ka yi ritaya.
Sosai.
Shekara 35 a aiki za ka yi ritaya. Duk wani misali Buhari da ya zo da su chef d'état-major, su General Tukur Yusuf Buratai, ga Sadiq Baba Abubakar. Duk idan kun gama, duk idan ka gama, ki gama ki buga YouTube, ki buga Sadiq Baba Abubakar, ki gani har izuwa yanzu ya yi chef d'état-major sojojin, shugaban rundunar sojan sama zamanin gwamnatin Buhari. Ya gama, yanzu fa ya yi ritaya fa, amma idan kika gan shi ya fito zaki ce matashi ne, dan bana bakwai ne. Yana nan da ƙarfinsa da jininsa. Yanzu takarar gwamna yake a jihar Bauchi. Yanzu zai yi takarar gwamna, kuma idan ya samu nasara zai yi gwamna kuma a cikin matasa. Yana ɗaya daga cikin matasan da muke ganin cewar, domin menene za a iya kiransa matasa? Domin ɗan 60 da kaɗan ne. Kuma zuwa yanzu idan aka ce maki ga shekarunsa, ba za ki bashi wannan shekarun ba. Menene yasa na ce haka? Saboda bai gaji ba, bai gaji ba. Amma mafi akasari shugabanni mu a ɓangaren Faransa sai sun gaji, sun gama, sun zama Rokop gaba ɗaya, sun Rugugobe, sun zama saniya, saniyan da ta gaji.
Sun gama yawo. Duk sun mace.
Duk saniyan da ta gaji ba ta tafiya kiwo, sai an kama bindin ta daga ta ta tashi, ba ta iya tashi da kanta. Haka shugabannin mu suke fa. Shugabanninmu kamar rubabbun shanu ne, tsofaffin shanu ne da sai an kama bindin su, an bugi bayan su, an kama bindin su tukuna su tashi. Haka shugabanninmu suke, sai an riƙe kafaɗan su tukuna suke tashi. To ba yanda za a ce an ci gaba a ƙasashe middin ana irin wannan mulkin din. Yau ku je ƙasar Ghana ku gani. Yau ku je ƙasar Ghana ku ga a ɗan watannin da John Dramani Mahama ya yi mulkin nan, a ga ci gaba da canjin da ya kawo bayan tafiyan John, ya sunan shi, Nana Akufo-Addo.
A je a ga irin ci gaban da suka samu. Benin, Gambia, Sierra Leone, yau Najeriya, Najeriya nan da ake ganin shugabanninsu azzalumai ne. Wallahi mutum duk ƙin Allahnsa, duk ƙin Allahnsa mutum ya shiga Najeriya ya san Najeriya ta ci gaba.
Gaskiya.
Ya san Najeriya ta ci gaba saboda menene? Saboda canjin shugabancin da ake samu. Kuma ba ma shugaba, yau a Najeriya kowane gwamna idan ya zo, yau a je a ga gadojin da Abba yake yi. Bayan Ganduje ya gama nashi, Ganduje yana da gadoji fiye da yadda muka ƙirga kusan 10. A je a ga wanda Kwankwaso ya yi, yau a je a ga aikin da Abba yake yi a jihar Kano. In ba a samun canjin gwamnati, ya za a samu wannan ayyukan din? A je a ga fitilun da gwamna ya yi. A je a ga Kaduna, a je a ga Borno, duk canjin da ake samu na gwamnati, kuma duk shugaba yana zuwa da gwamnoninsa. In kai shekara 8 ka tafi. Kama daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, yau ku ga ministocin da Buhari ya yi aiki da su har izuwa yanzu za ku samu matasa ne. Saboda me ya kawo wannan? Abubakar Musa Bello, tsohon ministan Abuja, yaro ne matashi. Kun gani, yau za ga yaro matashi, ku ga ya riƙe babban mukami, a ce ai tsohon ministan kaza ne, tsohon kaza ne. Me ya kawo wannan? Shugaban ƙasan da ya zo ya saka su kuma suka yi aiki. Kuma suna da daman da za su ci gaba da wasu ayyukan ɗin su taimaka ma al'ummansu. Amma yau ƙasan Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara ya tunkari shekara 80 ya haura. Gouvernement ɗinsa yanzu yana neman wa'adi na huɗu. Yau duk wa'adin da yake yi kuma yana tafiya da tsofaffin ministocinsa, tsofaffin gouvernement ɗinsa. Ɗaya biyu ne za a canja gouvernement, za a ga an yi sabon zubi. Ina za mu je a Afirka? Ya za a ce Afirka mun ci gaba? Ya za a ce Afirka matasa sun zamanto abun koyi a Afirka? Ya za a ce kullum kullum matattu ne da ransu ainihin wato suke mulkin mu? Ya za a ce mutanen da suka gaji ba sa iya tashi, ba sa iya magana? Mutum zai yi magana 10 baka fahimci guda uku ba masu kyau. Mutum yau ku ga shugaban majalisar mu a Kamarun nan. Gwanda ma shi wai yana iya buɗe bakin ya yi magana. Mai gidansa shugaban majalisar dattawa, shi muryar ma ta ɓata gaba ɗaya, shi maganar ma baya iya yin ta. Gwanda Cavaye shi yana iya buɗe baki, kuna ji in yana magana sai ka ce wai shi waƙa yake yi ne, kirari yake yi ne, shin koyon magana yake, shin me yake yi, baka sani ba. Baka san me yake faɗa ma, shin wani yare yake yi ma baka sani ba. Gwanda shi muryan tana fita, amma shugaban majalisar dattawa baya magana, baya iya magana.
Kakanmu Nyat.
Ki ce kakanninmu, kin gani ba? To irin wa'annan mutane, don Allah, don Annabi, ku gaya mani a majalisunmu a Kamaru, wai fa sai Lamido Rai fa Abubakar fa shine wai ake gani wai a majalisar dattawa wai shine wai mai ɗan dama dama. Shi ma ko matsoraci ne, baya iya magana. Baya magana, shi ma matsoraci ne. Ku duba mana ku gani, sai irin su Cabral Libii na a majalisar wakilan nan, su ne wai ake ganin su wai masu ɗan ƙoƙari. Wai su ne masu ɗan hazaƙa, wai masu ɗan firgita mutane, masu ɗan firgita su a majalisun ne. Ya za a ce ƙasa wai masu jini a jika, wai masu wannan, wai za a iya ƙirga su da yatsun hannu, za a iya ƙirga su a hannu? Wannan ai ƙasa ta mutu ai. Waɗanda za su iya tashi su yi, su ɗan taɓuka abu, wai ba fi a ƙirga su a tafin hannu, a yatsun hannu ba. Ya za a ce ƙasa ta ci gaba? Yawanci masu mulkin ƙasashen mu matattu, ba sa iya komai. To ba yanda za, ni ina jinjina ma 'yan ƙasar Cote d'Ivoire su dage su hana Alassane Ouattara tazarce. Ba aikin, ba wai gyara ƙasar Cote d'Ivoire, ko ya mai da Cote d'Ivoire Dubai, ko ya mai da Cote d'Ivoire kaman Washington, ya tafi ya bar su. Ba shi kaɗai ne, ba shi ba waliyi ba ne, ba shi kaɗai ne mai hikima ba, ba shi kaɗai ne mai experience ba, ba shi kaɗai ne adali ba, ba shi kaɗai ne mai ƙwazo ba. Ya tafi ya je ya huta, ya bar wani shi ma ya zo ya gwada abun da ya sun gode, ya tafi wani shi ma ya zo ya yi nashi. Ina goyon bayan su ci gaba da zanga-zangar lumana har sai sun ga ya lashe amansa, ya koma gida ya zauna. Kar su taɓa barinsa ya zarce, kar su bar shi. Ai ba gadon gidansu ba ne, ya koma gidansa ya huta, shine kawai.
Madalla masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda muka tattauna game da ƙasar wato Cote d'Ivoire, yadda shugaban ƙasar Alassane Ouattara yake neman tazarce wato na wa'adi wato huɗu a ƙasar wato Ivory Coast, wanda mun san cewa shekaru 15 kenan yake kan karagar mulki. Mun ga kuma samun ci gaba a wannan ƙasar yadda ya yi. To daga bisani dai al'ummar ƙasar yanzu sun nuna cewa sun gaji da shi akan ragamar mulki, inda suke buƙatan wato ya bar wasu daga cikinsu, musamman ma matasa wanda ya mawa alkawari a can baya cewa zai ba wa matasa. Suna buƙatan cewa ya sauka ya ba wa matasa wannan filin na shugabancin ƙasar wato Ivory Coast. Mu dai fatan mu Allah ya kawo sauƙi, Allah kuma ya mana zaɓi shugabanni na gari, adali kuma masu wato tausaya ma talakawansu. Da wannan, Injiniya Adamu Sado, idan ka shirya za mu je mu saurari a yau Abdulaziz Garba ne ke ɗauke da Sirrin Gida.
To madalla, masu kallo, kamar yadda muka saba ko da yaushe, duk mai buƙatar dai turo sirrin gida, lamba dai Adamu Sado injiniya ya sanya a akwatin talabijin ɗinku, insha Allah ta wannan lamba za ku iya turo wannan sirrin gida. Wannan dai da ta turo sirrin gida tana cewa, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai, da fatan kuna lafiya. Don Allah ku bani shawara. Saurayina ne, muna soyayya lafiya kalau, kuma yana da halaye na gari sosai. Sai jiya ya zo gidanmu, zance lafiya, muka gama zance. Sai bayan ya koma gida wai ya kira ni muna hira, sai yake ce min wai ya ga kwanon ɗin gidanmu ya lalace, na yi magana a gida a canza, mai magana a gida a canja wani ko a gyara tun da damuna za a shiga. Kawai na ce masa to zan faɗa. Wallahi tun lokacin nake tunanin abin, idan na tuna sai na ji ya daina burge ni, har na fara tunanin na fasa auren shi. Ko waya nake da shi, idan na tuna sai na ji raina ya ɓaci, kamar ya raina muhallina ne, saboda ni ina son mutum wanda ya san ya kamata. Wannan ba hurumin shi ba ne, ai mu da muke gidan mun sani, sannan na san gidansu, kuma ba abin fariya ba, gidanmu ma mun fi su wato ainihin rufin asiri." Wannan dai abin da ta rubuta kenan, ta ce don Allah a bani shawara, sorry for the long post. To wannan dai gashi nan dai yadda ta turo wannan sirrin gidan. Ita wannan baiwar Allah, kamar yadda ta bayyana cikin sirrin gidanta, akai akai dai suna soyayya da shi da wannan saurayin, yakan zo su yi hira su yi zance. To lokaci guda, kamar yadda ta ce a jiya ya zo suna zance, sai ya ga kwanon gidan dai gashi nan ya lalace, kuma yake ce mata, bai gaya mata da nan take ba, sanda ya koma gida ya kira ta a waya yake ce mata kwanon gidansu ya lalace, kamata ya yi ta yi magana a gida domin a gyara wannan kwano. To gaskiya shine hankalinta ya bi ya tashi, kuma ita dama ta amince da shi za ta aure shi. To amma lokaci guda da ya gaya mata wannan kalma, ko da yaushe ko da suna hira ne ta soyayya, amma idan ta tuna wannan kalma sai ta ji ranta ya ɓaci kwata-kwata. Shine yanzu take neman shawara domin ta fara jin ma ta tsane shi ne, ba ta son wato mutane ko in ce miji wanda yake da wannan hali da sauransu. To tana tunani ko ta rabu da shi ne ko ainihin takamamme ma me ya kamata ta yi, ta ci gaba da shi a hakan ne wala Allah nan zuwa gaba zai iya canza halaye, ko a'a ta rabu da shi ne kwata-kwata, kamar yadda take faɗa a cikin wannan sirrin nata na cewa ta tsane shi tun da ya furta wannan kalma. Wannan shine dai sirrin gidan da aka tura wannan lokaci. Tana buƙatar shawarwari ga mu da muke nan Hausa Bakwai da kuma masu kallo da sauraro.
Madalla, Barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
To, wannan matashi ya shiga karambani da abun da bai shafe sa ba. Shi idan namiji ne, idan gwarzo ne, ai sai ya nuna cewa shi zai iya canza masu rufin gidan. Ba laifi ba ne don kana son 'yar mutane. Akwai wanda suke saya ma iyayen 'yan matan ko iyayen matansu ma gidajen ɗin, ba ma canza rufin gida ba. Don ka gyara ma budurwarka gidansu ba laifi ba ne.
Kai ɗin idan ka san mutunci, ka san ya kamata, ba zai zamanto abin gori an jima a wajenka ba. To, amma wai saboda karambani ka ce wai kaga kwanon gidansu ya lalace, su mahaukata ne, su ba su san kwanon gidansu ya lalace ba, su ba su san cewar in ana ruwa ruwa yana zuba a kansu ba, ina ruwanka? Wannan ni ina ga wannan kawai ma mahaukaci ne ma wanda akwai rainin wayo da kuma cin mutunci a cikin al'amarin ɗin. Akwai cin fuska, shine cin mutunci ne wannan, ai cin mutunci ne. Wannan ya raina ki ne, kuma ya raina ma gidanku, ya raina iyayenki ne. Wannan cin fuska ne. Yanzu ke in ba hauka ba, yanzu sai ki ce ma babanki, a'a, saurayina ya ce kwanon gidanmu ya lalace, wai mu canza, in ba haka ba me, in ba haka ba zai aure ki ba, ke zai aura ko kwanon gidanku zai aura? Wannan cin mutunci ne, cin fuska ne, wannan bai da mutunci, ko bai san mutuncin kansa, bai san mutuncin wa'ansu ba. Yar uwa, gaskiya ni abun da zan gaya maki, zan iya cewa kin yi zaɓen tumun dare, kuma kin ce ba fariya ba, kun fi su rufin asiri. Dama mafi akasari irin wa'ansu mutane da za ku ga wa'ansu ɗin matsiyata ne, to sun fi raina mutane. Mafi akasari za ku ga wa'ansu ɗin su ɗin ba su da komai, amma kuma ya ga wato sun fi cin mutuncin mutane, sun fi raina mutane. Sai ka ga mutum ya fi ka komai da komai kuma, amma shine za ka ci mutunci, shine za ka raina, shine za ka yi kaza, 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 kaza. To kin ga wannan ba gaskiya ba ne. Ku kun fi su rufin asiri kenan, su gidansu kuma ya yake? Su gidansu ya yake su ɗin? Ai bai kamata wannan ba. Ai Hausa suka ce wai wanda ya ce zai baka riga ka fara duba ta wuyansa tukunna. Shine kawai gaskiyan magana. Yar uwa, shawaran da zan baki shine ya kamata ki gaya mashi cewar cin mutuncin da ya yi maki baki ji daɗinsa ba, ki gaya mashi, kada ki ɓoye mashi cin mutunci. Kada wai ki ce wai maganan da ya gaya maki kaza kaza, kawai ki kira sunan abun da cin mutunci, cin mutuncin da kai mani nan ban ji daɗinsa ba, wani irin cin mutunci da ka ce kaza, ka ce kaza. Shine kawai za ki ji amsan da zai baki. In mahaukaci ne zai buɗa maki wuta kawai don na ce ku gyara kwanon gidanku don kaza, don kaza. A'a, in kuma a'a, mai ɗan dama dama ne, mahaukacin ne mai ɗan hankali hankali, to zai nuna maki cewar eh, yayi kuskure, ki yi haƙuri, kaza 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 kaza. Yau kuna canza kwanon gidan, to wallahi zai zama abun gori a gare ki. An jima ko ya aure ki zai ce kwanon gidan kuma sai da ya ce ku canza. Ai ko ba kwa iya canza sabon abu, ai kaza, ai kwanon gidanku yayi tsatsa, yayi baƙiƙirin, ya zama wani yellow yellow, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ai ruwa ne ma, ai da ya shiga ɗakin mamarki ma ya ga rana ta waje. Akwai wani huji sai da ya ga rana, akwai kaza, akwai kaza, ba yanda ba sa yi. Yar uwa, shawarar da zan baki, wallahi ya rage naki. Wanda kin san gidansu, kin san su wane ne su, kin san shi wane ne. Wallahi ba zan iya cewa ki rabu da shi ba, ba zan iya cewa kada ki rabu da shi ba. Ke ya rage naki. Amma ni a nawa ganin wannan cin mutunci ne kuma bai san mutunci ba gaskiya. Kuma shine ake buƙatan cewar kamin kai aure ka san wa za ka aura. In kin san cewar za ki iya amincewa da shi a haka a cin mutuncin sa, ki aure shi, walillahi alhamdu. In kuma kin ga ba za ki iya ba, wallahi ki sallame shi tun wuri. Ki nemi matashi saurayi mai mutunci wanda ya san mutuncinki, zai san mutuncinki, zai mutunta gidanku da iyayenki da familinki. Wannan shine zaki ji daɗi. Amma wannan ba na ganin alama za a iya shuka irin kirki da shi. Wallahi ba na iya gani. Wannan zai iya zama gyauro, ya aure ki kuma ya zo ya zama gyauro, ya zo ya zama maki bala'i, ya zo ya zama maki wani annoba daban wanda zai kasance maki ki zo ki zama kullum kina cikin damuwa. Wannan ya rage naki, ki duba ki gani, wala Allah za ki iya auren shi, amma ki gaya mashi cin mutuncin da ya maki kuma kar ya sake yi. Kawai baki ji daɗin sa ba kuma kar ya sake. In kun shirya, walillahi alhamdu, in ba ku shirya ba, kawai ki rabu da shi, ki nemi wani.
Abdulaziz Garba.
Wato, Maimuna Abdullahi, wani lokacin Allah yakan bayyana wa mutane halayen wasu domin wato su san yadda za su ɗauki mataki tun kafin lokaci ya yi. Gashi wannan Allah ya bayyana mata halin shi tun a farko kafin aure, wanda dole ne za ta zauna ta yi tunani, ta yi wa kanta karatun ta nutsu. Ko ban ba ta shawara ba, ta riga ta sami da zai kunno kai nan zuwa gaba, domin ita ma ta faɗa cikin Sirrin Gida wannan ba hurumin shi ba ne.
Gaskiya kuma idan aka bincika, aka yi bincike, za a ga cewa ba hurumin shi ba ne. Idan hurumin shi ne, wani lokacin ma idan ka isa kai cikakken namiji ne kuma kana neman ta ne tsakani da Allah za ka aure ta, babu ma da ya kamata maka gaya mata, sai ka yi surprise ta nema, ka fito mata ta wani salo daban ta yadda za ta ji daɗi, ka ce ai gashi gashi wannan na ga wannan kwanon gashi gashi, bari dai ga tallafin da zan iya bayar, ko ga gudunmawa, ko ga wannan ɗan kuɗin, ki sai da zaki ki ba wa mahaifinki ya gyara kwano da sauransu. Namiji mai hankali hakan zai fito ya bi ta wannan hanya. Amma lokaci guda da yake kai mara kunya ne, ga kanan yadda kake kawai kana soyayya wai da sunan wai zaka auri mace, kuma lokaci guda kun saba soyayya, amma wai ka koma gida ka kira ta a waya ka ce mata wai ai kwano yayi kaza ya lalace, gaya wa ubanki ya gyara kwano, gaya wa faɗi a gida a gyara da sauransu. To ita ta amsa mishi cewa za ta faɗa. To kin ga idan ka bibiya, ita tana da hankali kuma akwai ladabi, akwai kuma biyayya, amma kuma abin ya ci mata tuwo a ƙwarya, yana damunta, wanda ko ma wace irin 'ya mace ce abin zai dame ta, zai sa ta cikin wani tunani, zai sa cikin waswasi a rayuwarta. A farko ta aminta da shi, ta ce tana son shi, za ta aure shi, amma ka bijiro kuma da wannan kalma, ko ma kai mai hankali ko ma ke wace ce, haka abin zai dame ki. To kin ga dole ne za ta shiga cikin damuwa, dole ne kuma za ta buƙaci shawara, domin yanzu hankalinta na kulle. Shin ta amince da shi ne a yadda halayenta, a yadda wannan halin yake ya zo, a yadda ya furta wannan kalma, ko ko a'a, ya za ta yi ta rabu da shi ne? To gaskiya ni abin da zan iya gaya mata, abin da zan iya gaya miki baiwar Allah, idan wato ainihin yadda muke faɗa ko da yaushe, idan wato so cuta ne ko, haƙuri magani ne, kamar yadda muke faɗi a ko da yaushe. Dole ne zaki san yadda zaki ki tunani, ki sa a kanki cewa waɗannan ire-iren mazaje ne da idan yau nan suka aure ki, to gori zai kunno kai a haura gangara. Idan mutum ne wanda zai yi miki 100 bisa 100, wanda ko da abu ne zai saya miki, ke ko da ma iyayen ku zai mawa, ko da ma gida zai saya wa iyayen muƙaddara, to wata rana gori zai shigo cikin lamarin. To ana duba abin da zai faru ne nan zuwa gaba, ba abin da wato yake faruwa ba ne a yanzu. Dole zaki zauna ki tunani, ki sa a kanki cewa yau nan idan kika yi aure, me zai iya kunno kai, me zai iya kunno, me zai iya biyo baya. Idan kika yi wannan tunani, ke da kanki zaki san amsan da zaki ba wa kanki. Amma kuma mafi wato akasari, ko in ce wani hanzari ba gudu ba, ni ba zan iya faɗa kai tsaye ki rabu da shi ba ko kada ki rabu da shi. Shi ya san me yasa ya gaya miki hakan. Dole zaki zauna ki san yadda zaki ki sasanta ko ainihin ki nuna mishi cewa ranki ya ɓaci, kuma wannan kalma gaskiya ba ta yi miki ba. Wala Allah idan shi namiji ne mai hankali wanda wato ya yi karatu kuma wato namiji ne mai tsoron Allah, zai nuna miki afuwa, zai nuna miki cewa yi haƙuri, zai bayyana miki da to ainihin ya yi da na sanin furta wannan kalma. Kin ga idan ya furta miki, ya gaya miki, ya nuna miki damuwa, a lokacin ke ma zaki salula, zaki kwantar da hankalinki, zaki aminta da shi a hakan. Wala Allah nan zuwa gaba muna fatan hankalin shi ko halayensa za su iya su sauya, kuma za ku yi aure cikin kwanciyar hankali, tunda kin tabbata cewa yana son ki ne tsakani da Allah kuma zai aure ki. Wannan iya shawarar da zan iya baki kenan. Ki san yadda zaki na ganin cewa kin nuna mishi ɓacin rai akan wannan kalma. Idan ya canza, to falillahi alhamdu, za ku san yadda za ku ci gaba da soyayyar ku. Idan kuma bai canza ba wannan halayen, ko yana ci gaba da furta wasu kalamai makamantan wanda ya furta miki a yanzu, to gaskiya akwai cin fuska a ciki, akwai kuma wato cin mutunci, wanda ya rena ki ne kwata-kwata daga ke har iyayenki. Dole ne zaki zauna ki tunani idan zaki rabu da shi ne. To gaskiya shi ma, ita ma shawara ce ingantacciya. Muna fatan Allah ya kawo miki namiji wanda zai ji tausayinki kuma wanda zai san ya kamata kamar yadda kika bayyana a cikin Sirrin Gida. Wannan iya shawara ta kenan.
Madalla. To a gaskiya shawaran da zan baki a taƙaice, ya kamata ne kamar yadda ya gaya miki, ke ma ki amsa masa da cewa ba huruminki ba ne, domin me sa ke ba a gida kike, iyayenki ne, baki isa ki je ki tinkare su ki gaya musu cewa ya kamata su canja wato kwanon gidansu ba. Idan shi mai mutunci ne, adali ne kuma yana ƙaunar ki kamar da yake faɗa, ya kamata kawai ya ce da ke ki je ki tambayi farashin kwano nawa ne domin zai canja, ko kuma shi da kanshi ma ya zo ya ce ina so ki tambayi baba uzurin cewa ina buƙatan zan canja muku wato kwanon gidanku, shine kaɗai. To amma ba wai ya ce ya aike ki ba, gaskiya bai yi ba. Ya kamata tun daga waje ake soma amsa wa mutane ko kuma ake nuna halayya. Ke ma ki ba shi amsa, ya san cewa fa inda yake nan duk abin da za a yi kar a taɓo gidanku da ku ƙare da ke, wannan shine daidai. Amma ba dai a taɓo gidanku, mutuncin gidanku ko kuma iyayenki ba, bai yi ba. Injiniya da Musado, za mu je mu saurari masu kallonmu da sauraro.
Assalamu Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma.
Wa alaikum
salam. Da fatan an wayi gari lafiya. To barkan ku da wayewan garin Talata. To an gaishe ku fa. To 'yata Maimunatu Abdullahi. To ya ake ne? Da fata an fito lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gidan, na kika bar su gabaki ɗaya?
Lafiya ƙalau.
To mai gida na jiki ya sauƙi sosai.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin summa amin.
Amin.
Allah ya sa zakkan jiki ne. To aka ce min baki ji daɗi ba.
Amin summa amin.
To Allah ya sa zakkan jiki ne.
Haka ne.
To yaya barista ɗana, kai ma na gaishe ka fa da kyau da kyau, masha Allah, barakallah. To yau kuma ina 'yata Hadizatu Isa ne? To ita ma cikin ne ko garin ne? To na gaishe ku fa. Ni dai batun Côte d'Ivoire nan, wallahi Alassane Ouattara kan ni ma gaskiya, gaskiya, gaskiya wannan abu ya mun ciwo. Ran da ya fito ya ce zai tazarce, wallahi zuciya na ɓaci. Ya gama gyara Côte d'Ivoire, ya gyara Côte d'Ivoire, ya yi tazarcen farko, ya ce akan batun bal, kuma Ubangijin Allah ya ba shi sa'a, ya gyara gari, kuma aka ɗauki kofi, ai babban wani alfahari ne. To yanzu ni wucewan da ya ce jiya nan kuma wallahi zuciya na ɓaci. Gaskiya ku ta fitowa, ku yi zanga-zangar lumana, ba fashe-fashe, don ya samu bar ma yara fili. Kalli mu da muke fama da tsofaffi a nan. Mu kanmu yanzu a Kamaru, ai ba Paul Biya ne ya dame mu ba. Paul Biya mai son zaman lafiya ne, amma ya tsufa bai san me yake ciki ba. Shugaban majalisa bai magana ma, wancan na député shi ma yana magana kamar jinjiri ke magana. Wallahi gaskiya ni kam abin bai mun daɗi ba. To Ubangiji Allah ya taimake mu, shugabannin mu suka hau mulki, su gani suke kamar gidan su suka hau, ba za su taɓa tafiya ma lahira ba. Kai Ouattara, kai musulmi ne, fita mana ka je ka mutu a cikin ruwan sanyi abinka.
Wallahi.
To Allah Ubangiji ya ganar da shi.
Amina.
Allah ya ganar da shi. To Gida kuma ni dai wallahi a na fa gani, ni ban ga laifin manemin ɗin ba.
ganar da su.
Namiji zai iya bai gyara gidansu bai gyara gidan mace. Namiji zai iya bai siya, bai biya ma uwar shi Makka, bai biya ma uwar matan shi Makka. Namiji duk abin da aka ce yayi a bayan 'ya mace, kar ku musa. Namiji she ba ma mace da uwar matan shi jaka 100, she kai ma uwar shi ma jaka 10, kuma ta karɓa ta shi mishi albarka. Uwar matan shi kuma ta karɓa ta raina. Namiji she ɗauki gida 10 ya ba mace, da ƙyar zai ba ma uwar shi guda ɗaya, in ba wanda Allah ya ganar da shi ba. Daman namiji bawan mace ne, daman maza bawan mata ne.
Hankaka.
To Ubangijin Allah ya sa ita yarinyar dai ta baƙi.
gane. Gabansa fari bayansa
Ki kwantar da kanki, in za ki ci ki ci, ki ce mishi ma ya yaye gabaki ɗaya, in yana so ma.
To ai bai ce zai Kamar
yaye ba. bata fahimta ba. Shi ne ya kira ya ce a canza.
Bata fahimci sirrin gidan ba.
Bata fahimci sirrin gidan.
To Ubangiji Allah ya sa a daidaita dai. To na gaishe ku, ce naku Babu Sura Boko Sama. Salamu alaikum.
Madalla.
Alaikum salam.
Uwar gida ta
Madalla, mun gode.
Bata fahimci sirrin gidan
Bata fahimci sirrin gidan ba. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, barka da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, fatan an tashi lafiya. Ina muku fatan alheri baki ɗaya.
Madalla.
'Yan uwanmu da a cikin tashe-tashen hankula, Allah shi ba su zaman lafiya
baki ɗaya. Amin summa amin.
Côte d'Ivoire, ko ba komi lalle shi Alassane Ouattara abin da ya kawo zaman lafiya saboda ƙasar ta yi fama da tashin tashina kawan na, me aka ce, yaƙin basasa. Amma hawa ne sai ya kawo zaman lafiya, ya kawo daidaito al'umma, kuma duk ƙasa ta zama da lokacin manya-manyan banduka wannan lokaci, amma da hawan shi sai Allah ya kawo duka wannan abu ya yi sauƙi. To amma to shi ko da ya zama abin da ya yi na farko dai ƙorafin shi mulki bai zama a ciya ko da shi hannun mutum guda, amma da zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Ɗan sarki.
Sannan ƙorafi na na biyu kuma su 'yan Afirka ka gani wani sa'i haka ne, haka ana muke. Dan saboda wannan abu yana tuna min da kawar ƙasar, me ake ce mata, ƙasar Gaddafi.
Libya.
Suna zaune komi lafiya, komi na tafiya daidai, saboda 'yan adawa sun ka kawo ko kuma waɗanda ka kwaɗan mulki sai sun ka kawo tashin tashina har abu ya saka yau ga Libya kaga abin da dan haka ni dai ina da ba su shawara 'yan Côte d'Ivoire su sa ma zuciyoyinsu ruwan sanyi kuma su kawo abin da zai kawo wa masu ci gaban ƙasarsu, saboda ƙasarsu tana da arziki sosai, ana cewa arzikinta yana bunƙasa ƙwarai-ƙwarai da gaske. To Allah shi kawo zaman lafiya, fatan mu kenan. Sunana Muhammad Abubakar daga Benin, ina muku fata alheri Hausa Bakwai, ina ko da yaushe.
sauraron ku
Kwana biyu. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku a kowane lokaci, fatan alheri zuwa gare ku baki ɗaya.
Mun gode, Muhammad Abubakar.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sirrin gida na yau kai, abun akwai mamaki. Shi wannan dai bawan Allah gaskiya Akwai rashin iya magana garai, akwai kuma kuskure. Dan ba irin bai ita ya kamata gaskiya ya ce ma haka ba. Dan sai tuma mace ta yi aje magana cikin zuciyarta. Eh, dan gaskiya wannan magana da yi kwata-kwata bata dace ba. Amma ni ma shawara ta, ita ma ta yi hange, ta yi shawara ga zuciyarta idan ta ga alamar ba mutum na wanda yake mai iya kalme ɗin magana ba wadda za ta ɓata maka rai, to ta yi nisanta da shi. Amma in kuma ta ga alamar mutum na wanda yake dai wannan magana da yi, a ta je ta gaya mishi, ni fa magana da kai min na ji ciyanta. To in ya iya ce mata yi hankuri. In dai ta yi ya ce mata yi hankuri, to in ta ga ta iya zama da shi ta zamana. Amma dai kan gaskiya irin wannan maganganu ba su dace ba ko haka. Ba su dacewa ga mutum ana ce mishi haka.
Gaskiya.
Fata alheri gaba ɗaya.
Madalla, mun gode.
Salamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya. Ya kuke, ya ƙoƙari? Allah kiyaye muna ku. Allah mai
Amin summa amin, Hajiya Mami.
Allah ya tsare muna.
Amin.
Abdulaziz, sannu da zuwa.
Madalla.
Sannu da zuwa.
Hajiya Mami, na gode. Kwana biyu.
Da ƙoƙari.
Madalla.
Ko da yake dai na zo na iske ana batun Cote d'Ivoire. To me yasa shugabannin Afirka in sun hau kan sarauta ba su son sauka ne?
Daɗi.
Ba su son sauka. Suna son suna kai har su mutu. Musamman kamar kan da Barista ya gwada, musamman 'yan Faransa. Ba su son sauka. Kuma su ce ba daɗi. Kuma suna kan sarauta, zagin su kuma ake ta yi. Amma ba su son sauka wani ya yi. In kai naka, in lokaci ya kai kayi in shekara 5 ne, in 4 ne kayi, ka ƙara biyu yayi, sauka. Shekarunka ma na gwada ma ba ka iya mulki.
Wallahi.
Amma ƙaryanka ke baka kaman ka iya kai. Shi Ouattara da zai hau da ya hau, kusan ce duk duniya ma an mara mishi baya ma aka tausaya mishi. Yau ya manta yadda aka yi ya hau. Ya manta. Shi ma zai yi irin shi, shi ma irin na Laurent Gbagbo ya cika da shi. Ya zauna ya ta yi. Tun da yara sun fara mishi a tura ba, shi ya ƙarshen abin. A to za ku fita ku ba yara wuri, su ma su zo su ɗan gwada nasu, su gwada nasu hikima mu gani. Kun kuke, kun kuke, fasaha ya ƙare, kun je Ivory Coast, kun je Ivory Coast, ku da kuma san da kuke ciki ba, amma kun kuke kan kuna son ku tsaya kan sarauta. Allah ya sa ku gane, ya zama haɗama.
Amin.
Wallahi. Haɗama babba, Hajiya Mami.
Ya ci mutuncin. Farko da aka ɗauko magana, ina ce za a ce ya ce in bikin ya kusa ma zai sai wani kwano ne ya kawo.
Yawwa.
Tunda
in ka isa kam.
Zagi.
Sosai.
Zagi ne.
Ya ci mutuncinki.
Zagi ne kai tsaye.
In aka yi auren ma, aka kawo miki gara ma, wanga na imani ya mai da gara ya ce garan bai cika ba.
Gaskiya.
Ba kawo mishi kayan da ake kama kowa ba. Shi yasa wanga, ni wanga ni ko tanka ka ban yi, bulokun ka ma zan yi. Ka biyo ni ka zo ka tambaye ni in samu riga ni ga kan gaya maka. Ya zama walakanci. Ya zama walakanci kuma kin ce ma ku ma kun fi su ma ƙarfi. Ya zama walakanci dai ke yana bin ki don ya ci abinci ne da Allah. Shi ne kuma zama mai batun banza. To kin dai ga alama, wai sassomin hauka su da yau. Kin dai ga alama mai baka ne. Ko kayan ki za ka miki ma, ba zai daraja iya yaba ma iyayenki ma an yi ƙoƙari ba. Yasa wan shawara ba shawara ba, wan ba mijin ma za ka zauna da shi ba ne. Don tun ba aure yake ci miki mutunci. A shayin auren dai ba magana. Allah mai da ku gida, nawa shawara kenan. Allah mai da ku gida lafiya. Ina gaida kowa. Yau ban ga Hadizatu Isa ba. Da fatan tana lafiya.
Alhamdulillah.
Ga saƙon gaisuwa zuwa ga Ina gaida kowa, Hausa crew duka, musamman babban mai gidanmu, Malam Abdullahi Sa'adu.
Tana lafiya lau.
Allah ya kiyaye muna ku, Allah ya ja zamanin ku, Allah ya sa ku fi haka.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Mami, muna godiya sosai.
Madalla, mun gode. Mun gaida mai gida.
Wa alaikum salam.
Na dawo gare ku. Wannan sirrin gida abun ya bani mamaki ƙwarai da gaske.
Dr. Abdullah.
Wannan mutum da yake kirari cewa ta yi ma iyayenta magana su canza kwanon rufi, to menene damuwar shi a ciki?
Lallai ni ma na fara tunani akwai alamun tambaya a kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min husnul islam mar'i tarku ma la ya'ni. Daga cikin kyautatawa na musulmi ya bar abin da ba ruwan shi a ciki. Musulmi ya cika kamala kenan. Abin da ba ruwanka a ciki to kar ka zage a cika kan shi. Ba mu ƙi ba da Allah ya hore masa. Ai ba ma sai ya magana ba, sai ba ma sai ya mata wannan maganan ba, iyaka dai ta ga ma'aikata sun zo da kwanuka an canza saboda tsaban soyayyan da yake mata. Wannan shine abin da zai burge ta.
Gaskiya.
Amma ba wai ka ce wai su ai sun san abin da suke yi, sun san halin da suke ciki. Da haka ni ina ba ta shawara wannan mutum ta taka tsantsan da shi. Ta yi ta addu'a Allah ya zaɓa mata mutumin kirki na gari wanda yake son ta don Allah kuma zai iya riƙe ta amana.
Mafi alheri.
Ina muku fata alkhairi. Yau ban ga Hadizatu Isa ba, ina fatan dai tana nan lafiya. To ina gaida kowa da kowa.
Tana lafiya lau.
Na gode sosai. Hajiya Maimunatu, Allah ya ƙara lafiya. Yaya Barista, ina maka fata alkhairi. Abdulazizu, ina cike da farin ciki da ganin ka dawo bakin aiki. Allah ya ƙara lafiya mai ɗorewa. Na gode.
Amin summa amin.
Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dr.
Wa alaikumussalam warahmatullahi.
Abdallah, muna godiya sosai sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma. Ina muku fata alkhairi.
Alaikum salam.
Da fatan kun tashi lafiya. Abdulaziz, ya jikin naka?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya. Hajiya Maimunatu, ina kwana, an tashi lafiya.
Madam Premier Voice.
Yaya Barista, ina gaishe da kai, ina gaida Hadizatu Isa.
Lafiya lau.
Dr. Abdallah Kaduna, Najeriya.
Madalla.
Kuna tsokaci akan wa'adi na mulki.
Kun ji.
To gaskiya tsakanin da Allah ba tsari ba ne abin da yake faruwa a ƙasashe, musamman renon Faransa.
Ana sanyi da wuya mashi.
Ya kamata a ce su ma suna da tsari irin nasu kamar yadda nan Najeriya muke da shi. Shekara 35 in mutum ya yi to ya riga ya gama aikin gwamnati. Shekara 35. Yanzu ne ma suka ƙara malaman jami'a an kai su shekara 70 na haihuwa kenan. To amma abin da yake faruwa gaskiya ƙwararren Faransa gaskiya akwai gyara a ciki. Amma muna fatan Allah ya sa su gyara. Allah ya ba su ikon gyarawa. Musamman jamhuriyar Nijar tunda sun samu sabon shugaban ƙasa. Muna fatan shi ma zai kawo canji mai nagari a ƙasan. Ina muku fata alkhairi. Da fatan kuma Allah ya ba ku shugaban ƙasa ba su Paul Biya ba. Allah ya kawo maimakon shi mai alkhairi.
Amin.
Ina muku fata alkhairi.
Amin ya Allah.
Kuma da kuke a waje kun gaji da shi.
Madalla.
Madalla balantana mu.
Wallahi kuma da kuke waje.
'Yan waje ma sun gaji da shi.
Dr. Abdallah, muna godiya.
Mun gode ya amarya.
Amin summa amin.
Ba ɗan wajen da zaka je ya ce Allah sa Paul Biya ya zarce.
Rabi kai Najeriya ba sa so.
Allah sa Paul Biya ya zarce.
Ina kwanan ku?
A lafiya.
Ya kuke, kuna lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah broda na.
Ya barista? Ya jikin naka?
Lafiya
Fatan ka tashi cikin koshin lafiya ko?
Alhamdulillah.
To, alhamdulillah. Alhaji Abdulaziz, ya kake?
Alhaji Mahmud. Lafiya lau Alhaji Mahmud.
Ya gajiya gajiya?
Alhamdulillah. Mai.
Alhamdulillah. Ya ke ma jikinka? Yau sauki ya zo ko?
Alhamdulillah Alhaji Mahmud. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Eh, gaskiya waɗannan gaskiya ba daɗi.
Ni fa ban gani.
Waɗannan suke kawo wayannan ƙananan cututtukan nan. Kuma nan haka muke ji da waɗannan kuma.
Gaskiya.
Eh, sista na ne kare na kwana. An tashi lafiya?
Lafiya. Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau broda na.
Ya yaran ne? Ya mai gidanmu?
Lafiya.
Ya su mama?
Alhamdulillah.
Dukkaninsu kowa lafiya ko?
Lafiya ƙalau broda.
Alhamdulillah. Ya ban ga Hadiza yau ba?
Hadiza tana nan.
Na ga jikinta ko last tana complain ba lafiya. To Allah ya ba ta lafiya.
Alhaji Mahmud.
Allah ya ba ta lafiya. Ya anti babba, kowa lafiya? To ina gaida ku dukkanku, ina gaishe ku dukkanku, na gaishe ku dukkanku.
Lafiya lau Alhaji Mahmud. Muna godiya.
Allah ya taimake ku, Allah ya biya muku bukatunku. Insha Allah.
Amin ya Allah, amina.
To game da rayuwa sai a hankali. Ga Cote d'Ivoire shi kuma ya jima, ya jima. So biyar Biyar so biyar so biyar har zuwa nawa kana neman wa'adi uku. Ai kaga wa'adi na huɗu kaga bai yi ba. Gaskiya magana ya baristan nan ne ƙasashen English kam. Idan kai kasa kai huɗu ma ana nema a kore ka ne. Aka ga dai ka dan wani abu kaɗan ne ake kara ma wata 4 kuma kai takwas, to takwas nan ma ba za su ka kara ba. Don gashi mu ma farko ai mun taba zuwa 2012, 2012. Wayannan suka muna hai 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 suka kore mu cikin 2016, suna gaba mu iya ba. To da yake da sauran wa'adinmu guda ɗaya shine su kuma da suka zo abin da suka ce mu mun lalata shi, su sun zo sun ninka shi ninki kusan ninki 10 ma. Sai Allah ya sa kuma aka gani 'yan ƙasa kowa suka ga kamar wancan sai Muhammad na farko ma ya ƙoƙari ya fi su. To kaga da yake shi ma ya koma gefe ya zauna ya gan kurakuransa, da ya dawo yanzu ai kuna jin abin da yake yi. To haka ake son mulki. Idan ba korinka ba za ka iya ka gyara gari ba. Amma na kora wani ya tafi, to wanda ya zo, wanda aka kora zai iya sa wanda ya zo shi ya kanshi ya yi makansa karatun ta natsu, ko ba haka ba? Wallahi sai sa abin da ke tafiya kenan. Shi sa Allah dai ya zaba muku mafi alkhairi.
Amin ya Allah.
Ya zaba muku shugaba wanda zai tausaya ma kasa.
Amin.
Kuma ku kori tsofaffin duka, ku nemi matasa. Don mu nan ana amfani da matasa.
Ga mu nan.
Ana amfani da matasa ne.
Ga su Barista Abdulaziz.
Sai da ka haure ma shekara 60 da wani abu ba za a doke ka ba.
Ba mu dama ai.
Sai dai in dama kana kusa da shi ne ya nemi maka wani aiki kuma
Iro mana jam'iyya Kafin mu shiga takara.
A'a, in ana samun canjin ai za mu samu, mu ma za
Amma wani minista da
Wallahi cikin
mu samu
sauransu wannan ai ba
sauƙi.
inda za mu samu inda muka ɗan sha abu ai.
amfani. Ka gani?
Akwai dama.
Yasa haka abun take tafiya.
Ah.
Sirrin gida kuma shi wannan bawan Allah ya rena ma wannan yarinya hankali ne. Kuma dama na ji tana cewa kaman komin lalacin gidansu kuma ma
Ba kaɗan. Ba kaɗan.
Ita
Wallahi sun fi su.
kusan sun fi su kuma.
tafi.
Talaka talaka da karambani.
Wannan ba ilimin aurenta ba ne. Domin na da wani aboki Bazabarme ya tashi aure. Yariyan da ya je nema yariyan ba su da komai. Ya yi nasu nan wani. Amma da ta je da ya je shi bai magana ba, rana ɗaya kawai bar aka rurusa musu gidan don ya nemi shawararsu.
Yawwa.
Yana so ya dan gyara musu gida.
Namiji kenan.
Suka ba shi dama kuma gaskiya sai da ya gama ginin nan kaf ya ba su. Ya yi musu katanga mai kyau ya sa musu ƙofa.
Yawwa.
Sannan aka sa ranar aurensu. To kaga irin haka ake so. In kana da iko sai ka je ka ke ba yi za ka yi ba kuma kana neman kuma wannan zagin ki yake yi.
Eh, ka tozarci ne wannan ai.
Gara dai ita ma ta nemi ma kanta abin ga. Don haka Allah dai sawwaka. Kawai ta nemi wani daban, man ba wannan ba. Tun da wuri gara ma da ya fito da halayen shi don ba ta san in ta shiga gidan shi ya zai kasance ba. Da fatan za ku tashi lafiya. Mahmud Alhassan daga Accra, Ghana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Broda na ni kaɗai na mun gode, Allah saka da alkhairi ya kuma iyali. To lokaci dai na nuna mana ɗan yatsa, mun kawo ƙarshen wannan shiri na duniyar mu a yau, wanda muka tattauna game da wato ƙasar Ivory Coast, sai kuma wannan baiwa Allah da take buƙatan shawara, inda wato take cewa masoyinta ne ya buƙaci wato da su canja kwanukan wato kwanon gidansu. A madadin abokan aiki na, ko dai kana da ƙarshen magana za ka ɗan.
Su kasance tare da mu ƙarfe 9 na dare. Insha Allah za mu gabatar masu da shirin akan ci gaba da 'yan daba suke yi a Kano, irin ta'asa da ta'annati da ta'addanci da suke yi a jihar Kano. Insha Allah yau ƙarfe 9 na dare da baƙinmu za mu yi shiri a kai musamman a jihar Kano. Madalla.
Madalla, madadin abokan aiki na Abdulaziz Garba, sai kuma Barista Yaya da Injiniya Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, muke ce da ku mu huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku saurare ni ɗauke da sabon sirrin gida, ko kuma na ce Abdulaziz ko kuma Hajidatu Isa ko kuma da sabon batu. Muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kike maƙalewa kike?